Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru wanda muke bi wajen rera waƙa, ƙirƙirar sautin waƙa da kuma yadda ake rubuta waƙa bisa ƙafiya da ɗango masu daɗi. Alhamdulillahi, za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato yadda ake ƙirƙirar karin sauti na waƙa. Har yanzu shine abu na farko da muka fara da shi, to da yake faffaɗan yanayi ne, don haka muke bin sa gaba-gaba, filla-filla, domin hanyoyin da dama. Idan wannan ya tai masa wahala, to za a zo wadda wacce ta yi masa sauƙi. Za mu zo wajen rubutun waƙa, yadda ake jera ƙafiya da sauti da kalmomi da komai. To alhamdulillahi. A yau ma za mu kawo wata dabara guda ɗaya ko hikima wacce ake bi ko kuma za mu bi wajen ƙirƙirar sabon karin sauti na waƙa. A kamar yadda muka sani, ita waƙa aba ce wacce ta ƙunshi salo, salo kuma wanda yake mai fashion, kamar yadda Bature yake cewa fashion. Me zan kira fashion da Hausa ne? Fashion abu ne kamar na fashion da style da kuma abin da yake na kamar iya yi da kuma salo mai daɗi. Da inda aka ce iya yi dai, a matsayin ka na Bahaushe ka san me ake nufi da iya yi. So ana son abu ne wanda yake da iya yi da kuma nuna ƙwarewa da kuma wa hikima cikin kuma karsashi, wato ƙwarin gwiwa, da yadda kuma za ka yi ka furta abinka a yadda zai yi daɗi. To alhamdulillahi, tunda ita waƙa aba ce wacce take na salo, shine fashion ɗin salo ko kuma in ce concept, da kuma salon ma a sako wani a iya yi a ciki da kuma a nuna gogewa da bajinta da iyawa a ciki. To don haka yana da kyau idan mutum ya san ya fuskanci yadda zai iya yin ko kuma salon, salo ya danganta da wanda ka zo da shi, sai ka ga ka zo da sabon abu. Yanzu misali, za ka iya ganin kalma kawai a rubuce ko kuma sentence a rubuce, sai aka ce kai waƙa da wannan salon. To yadda za ka furta shi shine yadda za ka fitar da sauti na furta wannan ɗin kalma. To yadda kuma za ka mai da sautin ya zama kamar waƙa, sautin magana daban shine da aka furta, sautin waƙa daban da na magana. To salon da za ka saka a ciki da wani gwalangwaso da za ka sa da iyayi da za ka sa shine zai mai da wannan sautin ya tashi daga na normal magana ya dawo kuma na waƙa. Misali, an rubuta "Na ji daɗi ba sabo ba shine gari." Misali, sai aka ce a wannan kalma "na ji daɗi" ka fidda karin waƙa da ita. Sai ka ce "na ji daɗi", ka ga wannan normal kari ne. Amma idan ka saka salo da gwalangwaso da iya yi a ciki, shine zai sai ka ji ya zama maka waƙa. Da an maimaita shi, an maimaita shi, sai zama waƙa. Salo a nan ko kuma gwalangwaso da iya yin "na ji daɗi", in ka ga dama na ɗin nan, tunda dogon kalma wasali ne da ita, za ka iya jansa kai masa dogon taliya kuma ka ri ɗan kwalmaɗa kwalmaɗa a ciki. Na misali ji daɗi, na ji daɗi. In ka ga dama sai ka mai da wannan gajere, ka mai da wannan dogo, ko kuma ka yi wani sautin "na ji daɗi". Wannan duk wanda ya ji sautin nan ya san sauti ne na waƙa. Na ji daɗi, wannan kuma normal magana kenan. Na ji daɗi, na ji daɗi ba sabo ba shine gari. To alhamdulillah, wannan irin a yadda ake nuna hikimar yau ita shine yadda zaka jera, yadda zaka yi gwalangwaso da salo da iya yi a cikin harafi ko sauti ko kalma ko kuma a jimla, shine zai baka sauti na waƙa. Allah isa an gane. Kar a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach TV. Ni suna na Isaac Tasu na Sidi, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa a ci gaba da yaɗa mana wannan tasha tamu, ana tallata mana ita. Na gode, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.